Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna wallafar Nana Halima. Mai martaba ya kalle ta sosai ya ce, "Ba na son zargin da kike saurin yi. Ki fara tabbatar da abin da kika gani kafin ki yanke hukunci." Bata ce komai ba, hakan ya saka ya sake cewa, "Kar ki damu, duka za su samu lafiya, babu wanda ya isa yayi abin da Allah bai nufa ba. Asad yana da ibada sosai, ƙaramin abu ko babba ba zai kama shi ba sai wanda Allah ya nufa. Haidar zai samu sauƙi nan kusa, ki daina tayar da hankalinki, kin ji?" Bata ce komai ba, amma ta ɗan ji sanyi a zuciyarta. Ya ce, "Mu je na duba jikinsu da kaina." Ya faɗa yana miƙewa tsaye, ita kuma bata miƙe ba. Ganin hakan ya saka hannayensa da kansa ya miƙar da ita tsaye, yana kallon fuskarta da murmushi ya ce, "Kar ki ba da ni mana, ko yaushe ina faɗin ke jaruma ce. Samun mace mai irin tsayayyar zuciyar ke abu ne mai wahala, ya zaki bani kunya kuma? Come on, ban san ki da haka ba, tashi mu je, kin ji?" Tare suka fito, ganin fitowar mai martaba babu tsammani, aka tawo a guje, aka saka masa takalmi, aka buɗe lema. Yana takawa a hankali, tana gefensa ana zuba masa kirari har cikin ɗakin da Haidar yake. Daga shi sai ita, sai shamaki a gefensa, wanda aikinsa duk inda sarki yake yana kusa da shi. Su ne kawai a ɗakin, kowa yana waje. Ya kalle ta ya ce, "Me yasa ba a bar shi a asibitin ba? Nan ya fi safe." Ta ba shi amsa a taƙaice tana kallon sa. A tare suka koma fitowa ana ta kallon su. Bayi masu gulma suna ta yi har an kai wa sauran labari tun kafin su gama ma abin da ya fito da su. Inda Asad yake suka shiga har cikin ɗakinsa. Mai martaba ne ya shiga ɗakin kawai, bai ji ba bai fito daga ɗakin ana kirari ana raka shi har ɓangaren sa. Bata zauna ba ta koma nata ɓangaren. Mai martaba shi kansa abin ya ɗaure masa kai sosai, duk da ya san ciwon ciki lalura ce, amma ya tabbatar na Asad yana da sila, baya so ya nuna mata ne kawai ya sake tunzura zuciyarta, shi yasa kawai ya yi mata shiru. Ɓangaren Hajiya da labari ya zo mata Asad yana kwance, sai ta damu tana ta zagaye ɗakin ta cikin tunani. Dan dai ta tabbatar bata sanya wa Asad komai a cikin zogalen da ta bashi ba. Ko ita za ta iya ci, amma me yasa aka ce bayan ya ci yana ciwon ciki? Menene dalilin ciwon cikin nasa? Anya babu wanda ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kuwa? Ta jima tana wannan tunanin kafin wayarta ta ɗauki ƙara. Ɗauka ta yi ta ga sunan mai gidanta yana kiranta. Ta saka a kunne ta saurari abin da ya ce kafin ta yanke wayar. Numfashi ta fesar ta fito cikin takun isa da ƙasaita ta tafi amsa kiran mai martaba. Daga shi sai Wambai sai mama a zaune. Ta shiga da sallama ta zauna, gabanta na faɗuwa sosai. Zuciyarta duk ta cika da tsoro. Mai martaba ya ce, "Rabi'atu, gata." Mama ta kalli bol ɗin gabanta da yake ɗauke da ragowar zogalen a ciki, ta fito da farar takarda ta ce, "Wannan shine sakamakon gwajin ragowar zogalen nan da aka yi. Kuma ya tabbatar an bawa Asad guba, kuma ita ce wacce ta bashi ya ci." Hajiya ta dafe kirjinta da yayi mugun bugawa, fuskar ta yayi kalar tausayi. Ta kalli mai martaba, shi ma ita yake kallo kafin ya ce, "Sa'adatu, ya aka yi haka?" Ta ce, "Allah ya taimake ka, wallahi Allah ban bawa Asad wani abu a cikin zogalen nan ba, inda na yi niyyar cutar da shi ba zan bari ya san ni ce na bayar ba, sai dai ya ci. Ko ni zan iya ci, ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Mai martaba ya san ba zan rantse akan ƙarya ba," ta faɗa muryar ta na rawa sosai. Mai martaba ya kalli mama ya ga ta kawar da kanta gefe, alamun bata mayar da ba, kafin ya kalli Wambai ya dawo da kallonsa a gare su ya ce, "Za ku iya tafiya, amma ba na so na sake jin maganar nan, a bar ta kawai a wajen nan, kar na kuma jinta. Za ku iya tafiya." Ba musu suka tashi suka fita. Mai martaba ya kalli Wambai ya ce, "Mai ka fahimta game da wannan al'amarin?" Allah ya ja zamaninka, abu ne a bayyane, kai tsaye ba za a ce Hajiya ce ta bashi gubar ba, kai tsaye kuma ba za a ce Fulani ita ce ta yi mata sharri ba, komai zai iya faruwa. Kowa kuma yana da gaskiya a cikinsu. Mai martaba ya sauke numfashi ya ce, "Sa'adatu ba za ta bashi guba ba, ni na san da hakan, ko da ma a ce za ta bayar ɗin kamar yadda ta faɗa, ba za ta yi yadda za a gane ba. Ta taka sawun ɓarawo ne kawai. Tabbas akwai wanda yake son ganin bayan Asad a cikin gidan nan, amma waye?" Wambai ya ce, "Ko ma wane ne, Allah zai toni asirinsa. Asad mutum ne mai addu'a, kuma power of addu'a tana canja destiny komai girmanta. Kafin mummunan kaddara ta samu Asad, addu'a ta canja ta." Mai martaba ya girgiza kai, zuciyarsa tab da tunani ya ce, "Dole ne Rabi'atu ta shiga damuwa. Yau ta shirya zuwa Kano, ga Asad ba lafiya, ga kuma Haidar a kwance, ba a san ranar da zai farfado ba. Gaskiya ta ɓangaren yaranta tana karɓar jarrabawa daga Allah.
Amma idan ta kwantar da hankalinta, Asad sai ya zamar wa makiya ciwon ido. Allah ya sa mu dace. Abinda mai martaba ya ce kenan, Wambai kuma ya ce amin. Bangaren Hajiya, tunda ta koma take zagaye, hankalinta ya tashi sosai ganin maganar har ta je gaban mai martaba. Babban tashin hankalinta bai wuce yaddar da mai martaba yayi da ita kar ta zube ba. Hakan yasa ta shiga ɗaki can ƙarshe, ta ɗauki waya ta kira Waziri. Kira ɗaya biyu ya ɗauka, yana ɗauka kafin ta yi magana ya ce, "Kin bawa Asad zogale ya ci, yanzu kuma yana ciwon ciki. An yi binciken ragowar da ya rage, an gano akwai guba a ciki. Hankalinki ya tashi domin ke dai kin san baki saka komai a ciki ba. Kar hakan ya jawo rushewar yardar da kike so Asad yayi da ke ko? Shine kawai tashin hankalinki, amma ba wai dan ya ci guba ba. Haka ne?" Da zallar mamaki ta ce, "Duk ya aka yi kasan wannan bayan kai kana wani wajen daban, ni kuma ina wani wajen?" Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Kar ki raina basirar da 'yan leƙen asirin da Master Planner take da shi a gidan nan. Ita ce ta sanar da ni dukkan abin da ya faru, gashi kuma na tabbatar hakan ne. Wai wace ce Master Planner ɗin nan ne? A ina take? Ya aka yi ta san dukkan abin da yake faruwa a gidan nan bayan bata cikin sa? Su waye suke sanar da ita har abin da ya faru a falon mai martaba? Lamarinta ya fara bani tsoro. Na fara zargin tana kewaye da mu a cikin gidan nan, ko ma wace ce?" Ta faɗa tana girgiza kanta. Dariya yayi ya ce, "Kan lamarinta ya baki tsoro, tsabar mayar da hankali ne akan abin da aka saka a gaba. Ta ce ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da abin da kika fara, kar abin da ya faru ya baki tsoro. Baki saka guba a cikin zogale ba, ita ma ta sani, akwai dai wanda yake so ya yi amfani da ke ne a cikin gidan, shi yasa ya ɗana miki tarko kuma kika faɗa. Tabbas bayan mu akwai wanda yake son ganin bayan Asad, tambayar ita ce wane ne ko kuma wace ce ko kuma su wane ne. Ita kanta Master Planner bata gano wane ne ba. Gano ko wane ne shine abin da ya kamata mu saka a gaba. Idan ba haka ba, akwai babbar matsala tunda aka fara da haka. Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki, komai zai zo mana da sauƙi tunda Master Planner tana tare da mu. Ke dai ki ci gaba da abin da yake gaban ki kawai. Ke kanki kin ga nasara a tafiya da Master Planner. A jiya ta ce sai Haidar ya kwanta ciwo kuma ya kwanta. A jiya ta ce za a hana Rabi'atu zuwa Kano, gashi kuwa duk abin ya faru. Ki mayar da hankalinki, mu yi abin da yake gaban mu, nasara a tare da mu take." Yana faɗin hakan yanke wayar ta wayar kawai da kallo. Kenan akwai wanda yake son ganin bayan Asad bayan mu? Wane ne yake ƙoƙarin shafa min kashin kaji? Wanne bakin fenti yake ƙoƙarin shafa min? Ba ta da wannan amsar. Hakan yasa ta sauke numfashi tana sake tafiya duniyar tunani, zuciyarta cike da tsoro. A ɓangaren mama, a lokacin da ta koma kanta ta kulle a ɗaki tana neman mafita, don zuwa lokacin kanta ya gama kullewa. Sai ta jima sosai sannan ta fito, ta tarar da Jidda da Suhaima a zaune, bata ce komai ba, ta shiga ɗakin da Haidar yake. Yana nan yanda yake, ta ƙarasa kusa da shi tana shafa kansa, ta yi masa addu'a sannan ta fito ta sake komawa ɗakinta. Babban tashin hankalin da ya addabe su dukkansu shine su wane ne suke son ganin bayan Asad. Ina nan zan iso a gare ka, zan baka kariya ga dukkan maƙiyanka. Maƙiya sun saka ka a tsakiya, ka tashi tsaye ka yi yaƙi da su kafin isowa ta gare ka. Zan zo nan ba da jimawa ba, kafin na ƙaraso ka tabbatar ka tsaya da ƙafafunka. Ina nan zuwa. A firgice Asad ya miƙe zaune yana zare idanuwansa, jikinsa ya yi bala'in mutuwa. Ga ciwon cikin da yake damunsa har lokacin, tuno mafarkin da yayi yake tiryan-tiryan suna dawo masa kansa. Dafe kai yayi da duka hannuwansa biyu yana yatsa na fuska. Kusan kwanaki 10 kenan a jere, kullum sai yayi mafarki da yarinyar da baya ganin fuskarta, sai dai ya ji maganarta, ita ma kuma baya jin maganar tartar, dan baya tunanin zai iya gane mai maganar a zahiri. "Who is she?" Ya tambaya a bayyane yana dafe cikinsa yana cije bakinsa. Tsaye ya tashi ya kalli agogo ya ga har lokaci ya tafi. Yana dafa bango ya shiga ban ɗaki yayi wanka da alwala ya fito, ya tayar da sallah, ya yi dar lokacin aka yi sallar la'asar yayi ita ma. Shiryawa ya yi cikin manyan kaya, ya sanya yadi kalar maroon mai zane ya yi masa bala'in kyau, ya sanya hula kalar aikin. Sumar kansa da sajen fuskarsa sai ɗaukar idanu suke yi. Ƙaramar riga mai zanen adon sarauta ya ɗauka kalar maroon ita ma ya ɗora a kan ta saman, hatta takalminsa zanen sarauta ne a jiki. Cije baki ya kuma yi domin yana jin ciwo har lokacin, ya furzar da iska ya ɗauki wayarsa ya fita zuwa falo. A zaune ya tarar da Hafiz, ganin fitowarsa ya kalle shi ya ce, "Prince, ya jikin?" Kai ya ɗaga alamun da sauƙi, yana cije bakinsa har lokacin bai ce komai ba ya fita, kai tsaye wajen mahaifinsa ya tafi. Aka yi masa iso ya shiga ya same shi babu kowa shi shi kaɗai yana duba littafan addini kamar ko da yaushe. Ganin Asad ya saka shi ajiye littafin yana kallonsa, ganin ya rame lokaci guda idanunsa duk sun faɗa ya ce, "Aliyu na ga danga kusar yaƙi mai zuciyar maza, zaki mai firgita maƙiyansa, ya aka yi ne?" Murmushi ya yi jin kirarin da mahaifinsa yake yi masa, ya haɗiye yawu ya kalle shi.
Shi ma shi ɗin yake kallo. Mai martaba ya kuma cewa, "Yau sarautar ake ji da ita ko?" Nan ma murmushin yayi ya ce, "Barka da yamma." Mai martaba ya ce, "Ya jikin naka?" "Alhamdulillah," ya furta yana gyara zamansa kafin mai martaba ya kuma cewa, "Na ji daɗi da na ga ka samu lafiya, Asad. Kar ka saka komai a ranka, Asad, na san mahaifiyarka za ta sanar da kai guba aka baka kaci a zogale, amma bana so hankalinka ya tashi, domin duk mai son ganin bayanka, da izinin Allah kai ne zaka ga bayansa. Kana gani yanzu gashi an baka guba, amma ko awa 5 ba a yi ba ka tashi cikin ƙoshin lafiya kamar ba kai ba. Ka ci gaba da addu'a, ka dage da addu'a, kaji? Kar ka yi wasa da addu'a. Maƙiya sun saka ka a tsakiya, kai kana gefe, dole sai ka kai kukanka wajen wanda ya halicce ka, shine kawai zai kawo maka garkuwa da mafita nan kusa. Kallon mahaifin nasa yayi, jin yana maimaita kusan irin abin da yarinyar da yake mafarki take faɗa masa. Hakan ya saka ya ce, "In an min izini, zan iya bawa mahaifina labari?" Mai martaba ya ce, "Labari da kanka? To ina jin ka. Allah ya ƙara maka lafiya. Ina yawan mafarki da yarinya tana faɗa min kusan abin da mai martaba yake faɗa, amma bana ganin fuskarta, ba kuma na gane maganarta." Ya dafe kai mai martaba ya ce, "Huta, sai ka ci gaba da faɗa min. Allah ya yaye maka wannan rashin son maganar taka. Kullum sai na yi maka addu'a akan hakan. Ina kuma da yaƙinin Allah zai sassauta ka dinga yin magana ko da ba mai yawa ba. Tana cewa za ta zo gare ni nan kusa, amma kafin nan na tashi na yi yaƙi da maƙiyana. Allah ya taimake ka, ban san me hakan yake nufi ba," ya faɗa yana kallon mahaifin nasa. Shi ma kuma shi yake kallo. Da hannu ya yi masa alamu da ya matso kusa da shi, ya matso sosai ya riƙe hannunsa ya ce, "Asad, kai ne garkuwar wannan masarautar, kamar yadda nake faɗa maka a koda yaushe. In wani ya karɓe ta ba kai ba, za ta watse ta tarwatse ne, talakawa za su yi kuka. Ko ba na raye, ka tsaya kai da fata wajen ganin ka mallaki kujerar nan matsayin taka." Asad ya yi shiru ya sauke kai a ƙasa. "A cikin mafarkin ita yarinyar ta taɓa taimakon ka?" Kai ya ɗaga alamun eh kafin ya ce, "Ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba." Mai martaba ya ce, "Garkuwarka ce Asad, za ta shigo rayuwarka nan kusa, sai dai ba mu san da wacce fuska za ta shigo ba. Ina ji a jikina alkhairi ce a gare ka, gashi ba mu san ta ba balle mu nemo ta. Tabbas ita ce za ta kasance magani ga dukkan wani maƙiyinka, ita ce za ta kasance katanga a gare ka Asad, ka neme ta, alkhairi ce a rayuwarka. Ba kowanne mafarki ne yake zama gaskiya ba, amma kwatankwacin abin da kake gani zai faru, Asad." Numfashi yake saukewa a hankali ya dafe cikinsa. Mai martaba ya ce, "Daure Asad, na san kana jin ciwo sosai, an baka ne don a kwantar da kai ciwo ko a kashe ka." Ya ce, "Abba na, sai nake ganin kamar Hajiya ba za ta cutar da ni ba." Murmushi yayi ya ce, "Asad kenan, zuciyarka wankakkiya ce, ka amince da kowa, shi yasa kake ganin kowa irin taka zuciyar ce da shi. Ban ce za ta cutar da kai ba, amma ka kula da wanda suke kusa da kai, da yawa suna yi ne domin su cuce ka. Furta zan yi murabus da na yi shine kuskure babba da na yi, dan daga lokacin makiya suka sako ka a gaba, kowa so yake ya ga bayanka. Duk da daman kana da su a da, yanzu ne kawai suka ƙara yawa." Asad ya girgiza kai. Mai martaba ya ce, "Ka ci gaba da addu'a kaji, duk abin da ya tunkaro ka ka fuskance shi, ka daina cin abincin kowa sai wanda mamanka ta baka, ita ce kaɗai ba za ta cutar da kai ba, don ita ce ta haife ka. Bayan ita kar ka amince da kowa, hatta ƴan uwanka na jini ban ɗauke kowa a cikin su ba, sai kuma wanda zuciyarka ta aminta da su. Insha Allah takawa zan yi abin da ka umarce ni." Ya faɗa da girmamawa kamar koyaushe kansa yana kallon ƙasa. Mai martaba ya ce, "Allah ya ba da iko, ka ƙi ka yi aure, wataƙila matar taka ce garkuwa a gare ka. Allah yake nuna maka tun yanzu, ka daure ka nemo mata ka yi aure a kwanakin nan Asad kaji?" "Insha Allah zan yi," ya bashi amsa yana murmushi. Murmushi shi ma yake yi yana kallon sa, kaf ƴaƴansa babu wanda yake so kamar Asad. A baya ya so Aliyu, amma yanzu halayensa sam sun saka ya fita a ransa, amma Asad shine akan gaba a kaf cikin yaransa, shi kaɗai ne zai zauna da shi yayi doguwar hira. Haka shi ma Asad ɗin shi kaɗai yake iya faɗa wa damuwarsa. Hakan yasa idan suka zauna waje ɗaya sai su shafe awa ɗaya mai martaba bai ga kowa ba sai shi kawai. Bai wani jima sosai ba ya fito yana takawa a hankali, kasancewar yamma ta yi, iska na kaɗa shi, yana kallon kowa na aikinsa, ana ta gaishe shi yana ɗaga hannu ko kuma ya ɗaga kai. Wajen mama ya tafi, yana shiga duk da bayin da suke zaune a wajen bai hana ta tashi ta ƙaraso wajensa ta riƙe shi tana faɗin, "Asad, ya jikin naka?" Ya ce, "Mama na ta kwantar da hankalinta, na ji sauƙi. Ina Haidar?" Ya faɗa yana tafiya ɗakin da Haidar yake ta bi bayansa. Gadon Haidar ya dafa yana masa addu'a yana kallon sa, don kaf cikin ƴan uwansa ya fi son Haidar, don shi ma yana tsananin ƙaunarsa. "Asad, Ka daina jin ciwon cikin? Mama ta tambaya tana kallon sa. Kallon ta ya ce, "Eh mama, da sauƙi. Abin da nake nuna maka baka ganewa shine ya faru Asad. Zogalen da ka ci a ciki gubar take. Da ka mutu ya zan yi?" Murmushi yayi ya ce, "Mama na, ban mutu ba. Kuma na gane dukkan abin da mahaifiyata take faɗa min." Murmushi ta yi tana kallon sa ta ce, "Na gode Asad. Allah ya yi maka albarka, ya baka lafiya, ya kare ka a duk inda kake." A iya labbansa ta ga ya amsa da amin. Tare suka fito, tana gaba yana binta. Ta kalle shi ta ce, "Yanzu ina zaka je?" Shiru yayi bai amsa mata ba. Ta ce, "Kar ka fita, ka huta Asad." Ya daga kai, a lokacin Jidda ta fito daga ɗaki, tana ganin sa ta yi murmushi. Ta ce, "Mama, Brodif ne?" "Kwarai kuwa shine. Amma ki daina kiransa da wannan sunan." Murmushi ta yi tana kallonsa ta ce, "Ya jikin naka?" Kai ya ɗaga kawai kafin ya wuce. Ya fita bai ce komai ba. Zuciyar mama falfarin ciki ganin ya ji sauƙi sosai, duk da cewa shi kuma Haidar yana kwance. Asad lokacin da ya fita, jakadiyar Hajiya ta zube a gabansa tana faɗin, "Allah ya ja zamanin Yarima mai jiran gado. Allah ya kare zakinmu. Allah ya kiyaye ka, ya baka kariya daga makiya." Shiru yayi, jin hakan ya saka ta ce, "Gimbiya uwar gidan mai martaba ta ce a yi magana da kai, tana son ganawa da kai." Da hannu yayi mata alamun da su je. Gaba yayi tana bayansa tana kirari har sai da ya juyo ya kalle ta ta yi shiru, ya ci gaba da tafiya tana bayansa. Yana zuwa ya shiga, ita kuma ta tsaya a bakin ƙofa, ya shiga da sallama. Ƙannensa maza da 'yan matan guda biyu, Khalisat da Juwairiya ya gani, suna ganin sa kowa ya miƙe suka gaishe shi. Ya amsa da murmushi kana ya ce, "Kun ɓuya." Mamaki suka yi jin ya musu magana. Khalisat ta ce, "Na je duba ka ɗazu kana bacci." Kai ya ɗaga kawai kafin Juwairiya ta ce, "Hajiyan tana ciki, ka shiga." Kai ya kuma ɗagawa ya shige ciki, ya same ta a falo ita kaɗai. Tana ganin sa ta miƙe tana cewa, "Asad, wallahi ban baka komai dan na cuce ka ba. Ina kallon ka kamar ɗan da na haifa. Akan me zan kashe ka ko na kwantar da kai ciwo? Ka yi haƙuri, ban san waye ba." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Babu komai Hajiya. Na amince Hajiya kamar mamana take. In kai ka amince, mahaifiyarka ba za ta amince ba Asad. Gani take yi kashe ka zan yi." Kai ya girgiza ya ce, "Babu komai." Ya furta da murmushi yana kallonta kafin ta ce, "Na gode Asad. Allah ya baka lafiya. Zan ci gaba da aiko maka ganye kamar yadda na san kana so. Wallahi da zuciya ɗaya nake baka, ba dan wani abu ba. Na gode." Abin da ya faɗa kenan, sannan ta ce, "Za ka iya tafiya." Bai ce komai ba ya juya zai tafi, ta bayansa da kallo tana murmushi har ya fita kafin ta gyara tsayuwar ta ce, "Yanzu aka fara wasan Rabi'atu. Yanzu kafcan ya fara. Mu jira mu gani ni da ke wane ne zai yi nasara, wa za a bawa lambar girmamawa. Dan ni Sa'adatu ba zan taɓa barin Asad ba sai na ga bayansa." Ta yi murmushi ta shafa fuskarta ta shiga ɗaki zuciyarta faritas. Lokacin da Asad ya koma ɗakinsa, gaban madubi ya tsaya yana kallon kansa. Fassarar mafarkin da mahaifinsa ya yi masa yana dawo masa cikin kansa tiryan-tiryan. Kenan akwai mace da za ta shigo rayuwarsa a matsayin mata? Wace ce ita? A ina take Allah ya haɗa su tun a mafarki? Shin ita tana mafarkinsa ne ko ba ta yi? San baya so wata mace ta shigo rayuwarsa ko kaɗan, saboda shi kaɗai ya san illar da ke tattare da hakan. Limshe idanunsa ya yi tuno Jidda ce zaɓin mama, ya buɗe idanunsa a zuciyarsa yana tambayar kansa. Ko dai Jiddan ita ce yarinyar mafarkin nasa? Numfashi ya sauke a hankali, kamanninta suka bayyana idanuwansa kamar lokacin yake mafarkin. Ware idanuwansa ya yi yana hango zubinta da kamanninta, amma ba sa fita tartar, amma yana iya hango ta idanuwansa kamar almara. Agogo ya kalla ya ga yamma ta yi sosai, ba zai yiwu ya je Abuja ya dawo a ranar ba. Da babu abin da zai hana shi zuwa Abuja wajen abokinsa Zaid, ya zana masa fuskar da yake gani a mafarki, ko zai iya gane ta idan ya ganta. Da a ce yana Kano ma zai iya tafiya a lokacin, amma ya san yana Abuja. Haka yayi ta zama da wannan tunanin kafin ya tashi ya ɗauki makullin mota ya fita. A can asibiti kuwa Umma ce ke faɗin, "Dan Allah malam, ka bani koda 1000 ne a kuɗin nan na siyo mata kayan marmari ta sha, ba ta iya cin abinci. Koda tana ci ma ba a san mai karaya tana cin abu mai nauyi saboda zagawa ban ɗaki." Umma ta faɗa tana kallon baba da yake tsaye a cikin ɗakin. Baba ya gyara zaman hula ya ce, "Kin ga ni babu komai a jikina, kuɗin ma da aka bani na adana su, sai aurenta ya zo sai a yi mata amfani da su. Ga shinkafa da manja nan, ai na san tana cin abinci da manja, shi yasa na sa aka dafa mata. Yanzu malam, mai karaya ta ci shinkafa da manja? Kazar gida fa ita ake so masu karaya su ci saboda ta bi jikinsu. To ba a haifo ta inda za ta ci kazar ba, in ba za ta ci shinkafar ba sai ta haƙura." Ta ce, "Amma malam, kuɗin da aka bayar fa duka nata ne tunda ita ce ke jinya." A fusace ce, "Amma ji kika yi na ce ai na adana mata ko sai lokacin bikinta.
Ko saka su a gaba ne na ci banza da wofi da su. Jin yanda yake magana, a Rauda da ke kwance ta ce, "Umma, a bar shi, zan ci shinkafar." Umma ta ce, "Ta ina zaki ci shinkafa, Rauda? Baki san ba a san mai karaya ya dinga cin abu mai nauyi ba? Dan Allah malam, ka bani ko da ₦500 ce." Tsaki yayi, ya saka hannu a aljihu ya ɗauko ₦200 ya ce, "Gashi nan, a siyo mata." Bayan da Umma ta iya haka ta karɓa, ta kalli Kairi da Khalil da suke gefe ta ce, "Kairi, ina za a samo mata kankana da lemon zaƙi ta sha?" Kairi ta ce, "Umma, wajen asibitin nan akwai, amma daga gani zai yi tsada tunda kin ga asibitin manya ne. Je ki dai ki duba mana ko za a samu." Ta faɗa tana ba ta kuɗin, ba musu ta karɓa ta tafi. Tana fita wajen asibitin kuwa suna nan masu kayan zaƙin. Ta tsallako ta nufo su, tunda ta taho kowa ya tashi don dama an san siyayya za a yi. Ta ƙarasa wajen ɗaya ta ce, "Sannu baba." Ya yi murmushi ya ce, "Yauwa ‘yata, me za a baki?" "Kankana nake so ta ₦100, lemo ma na ₦100." Ta faɗa tana miƙa masa kuɗin. Kallonta ya yi, ya kalli kuɗin, ya kalli asibitin da ta fito, sai ya girgiza kai ya ce, "Yarinya, babu na kuɗin, sai dai na baki lemo guda biyu, kowanne ₦100 100 ne." Waro idanu ta yi ta ce, "A unguwarmu ₦20 20 ne. Bar shi kawai, bar na tambayi na gaba." Ko da ta je na gaban ma, shi ma haka suka yi da ita. Ta je na kusa da shi, shi ce mata ma yayi babu. Sai kawai ta tsaya cak tana kallon su cikin rashin abin yi. Mota ce ta faka a kusa da ita, aka sauke glass. Daidai lokacin take cewa, "Yayata aka kwantar a nan kuma ba ta iya cin komai. Don Allah ku taimaka min ku bani kankana da lemo na 200." Ita ma da ƙyar baba ya bayar. "Dalla malama, ba mu da na kuɗinki, ki wuce ki ba wa mutane waje, ‘yar aiki kawai." Ɗaya daga cikinsu ya faɗa, ta juyo idanuwanta ya faɗa akan Asad da yake kallon mai siyar da apple yana masa magana amma bai ji ba. Gaban Asad ne ya faɗi, haka kawai ya tsaya yana kallon fuskarta kamar dai yana so ya san mai irinta amma bai san kowa ina ba ne. Ya motsa bakinsa ya kalli wanda yake masa magana ya ce, "Ku bata komai." Jiki na rawa ya ce, "An gama Alhaji." Ya faɗa yana komawa ya fara haɗa mata kaya da yawa. Murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Yaya ta ce aka kwantar da ita a nan ɗin, ba ta iya cin komai, aka ce na zo na siya mata. Kuma 200n kenan da mu, ita ma da ƙyar babana ya bayar." Ta faɗa tana kallonsa. Kallonta shi ma yake yi, jin tana magana kamar ta haɗiyi rediyo. Ba comma ba full stop, zuba kawai take yi. Kallon asibitin yayi ya dawo da kallonsa gare ta, ganin asibitin da suke zuwa ne kuma wanda yake ƙarƙashin kulawar mama. To me ya kawo yarinya kamar wannan cikinsa bayan ya san 100% na kuɗi ne, kuma kuɗaɗe ba kaɗan ba? A lokacin aka kawo mata manyan ledoji guda uku, an cika su da kayan marmari. Da murna ta kalli ledar lokacin da yake karɓar tasa apple ɗin ta ce, "Na gode yaya, don Allah ya sunanka?" Sai ya samu kansa da yin murmushi a hankali ya ce, "Aliyu." "Na gode yaya Aliyu, kuma wallahi kana da kyau kamar mutanen nan na TV da nake gani a gidan yaya Ummi. Kuma gashi kana jin Hausa, don Allah ɗan garin nan ne kai?" Shi dai Asad kallon ikon Allah kawai yake yi, ganin yarinya mai shegen surutu kamar wata 'yar tsana. Sai kuma ta ce, "Umma za ta yi min faɗa ta ce ina na samo kuɗi na siyo wannan, sannan kuma na san za ta ce roƙar ka na yi." Shi kam ya gaji da surutunta, ya ɗaga glass sama bai ce da ita komai ba, ya ja motarsa ya tafi. Ta bi shi da kallo, haka ta kinkimi ledojin nan da ƙyar ta shiga asibitin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade